Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a mazauna Libya, barkanku da warhaka, barka da dare. Dan ka suna na Mamman Sani Umaru, Président na Haut Conseil du Nigérien à l'extérieur section Libye. Insha Allah akwai wani bidiyo da na yi daidai da shi da daren nan aka aiko min shi. Wasu 'yan uwanmu da suka yi shi suka saki ba bisa ga ka'ida ba. To shi doka ta ƙasa, kai baƙo baka isa ba ka zo ka iske dokan da mutane suke da ita a garinsu ka ce ka bi ta da ƙarfi kamar garinku. A'a, dole idan abu ya kasance ya faru a cikin ƙasar da ba taku ba, to sai kun bi shi ta hanyar siyasa, sai an bi shi ta hanyar diplomasiya, sa'annan a samu idan gyara ne ma a gyara. Kamar yadda na ji wani audio yana yawo da bidiyo na cewa 'yan Nijar su fito su yi zanga-zanga, ko kuma duka 'yan Afirka wanda suke nan wurin kada su fito wurin aiki, kada su je ko ina, an kira su yi wane ne da su wane ne ba su fito ba wurin aiki, ba daidai ba ne wannan. Shi abu ta hanyar diplomasiya ake daidaita shi. Idan wani abu ne, wannan abu yana iya sa su 'yan ƙasar abun ma ya ƙara girma ma ya ƙara huce wurin da ake tunanin shi. Tunda har yanzu magabata suna nan suna duba su gani wani hanyoyi ya kamata a bi a gani an samu maslaha wannan abun, an tsaida shi ko kuma an samu sauƙin shi, saboda ba abu ne wanda za a ɗorewa. Yau da ka ce mutumin ya fito ya yi wani abu ko kuma kar ya fito, a abun da ya fi sauƙi, abu wanda ya fi zama alheri shine mutane su ci gaba da addu'a. Addu'a ita ce makamin mumini, ita ce wadda za ka yi kowane wuri saƙonka ya isa. Amma wannan abun kuskure ne ga wanda suka yi waɗannan bidiyo, wanda suka ce kada mutane su yi waɗannan abubuwan, kar su hito, kar su yi wani abu, saboda na ɗai su ba ƙungiya ba ce kuma su ba hukuma ba ne. To kun gani wannan ma suna iya su sa kansu cikin wani matsala, saboda su Laraba idan suka ji wannan abun har aka yi musu tarjaman shi suka gane abun da aka nufi, to mutumin ya tabbata zai iya sa kanshi matsala. Don ka abun da nake kira ga 'yan uwana 'yan Nijar wanda suke a nan Libya, shawaran da zan baku guda ita ce ku ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya kawo sauƙin wannan abun. Amma maganar rashin zuwa aiki ko wani abu asara ce wannan, saboda rashin zuwa aikin da za ku yi ba shi ba ne zai sa su hasa kamen da suke nan gayi. A'a, zanga-zanga ko wani abu da za ku yi bancin shi ƙara matsala abun babu abin da ya iya kawowa. Don haka wanda suka yi waɗannan bidiyo kama ina kira gare su da su riƙa gyara kalamansu idan suna kalamai, idan suna bidiyo a cikin social media, to su tabbata su san da cada fa ƙasan da suke zaune ba tasu bace, kai baƙo ne, kuma kowa yana da ƙa'idan shi wanda yake sawa a cikin gidan shi. To idan kana son ka zauna da shi lafiya, dole ka bi dokan da ya ajiye maka. Kowa ya san da tsakaninmu da su akwai biza wadda in za ka shigo sai da ita. Idan kun ɗauki yawanci mutanen mu 99% wanda suke nan cikin ƙasa ba mu cika wannan ƙa'idodi, amma abu ne wanda ko da sun ɗauki abu za su yi insha Allah, insha Allah ba zai zuwa ko ina, kana ga sun yi kwana biyu su rage. Kuma har yanzu ma cikin zaman da ake akwai ragowa tsakanin Libya da Niger, suna raga mana fiye da yadda ba ku sani ba. Duk abin da za su yi ko na cutarwa ne, kana ga a ɗan Niger duk iya tsananin abin za ga yana zo mishi da sauƙi. To mu abin da muke fata, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan abun. Don haka duk wanda suka ɗauki wannan alwashin ko abun ya zo a kunnen su na kada su yi kaza, a'a, yanda suke saba mu'amalar su kullum su yi. Idan za ka hita kai fatan Ubangiji Allah ya fitar da kai lafiya, ya dawo da kai lafiya. Amma ina ƙara kira ga masu iyali wanda suke zaune nan ƙasan ba bisa ƙa'ida, babu takardu, don Allah dan Annabi su san matakin da za su ɗauka ma iyalansu tun kafin wannan lokacin. Saboda kai namiji idan kai kaɗai ka samu matsala ba tare da iyalinka ba, yana da sauƙi bisa a ce an ci maka mutunci tare da matanka ko da ɗiyanka. Ka kawo mace ka aje, babu fasfar, babu komai a cikin ƙasa, babu ko takardar aure. Dan Allah dan Annabi mu kula da kanmu, mu ma da kanmu ya kamata mu ma kanmu haɗa. Ya amma wannan kira na yi shi ne bisa ga waɗanda suke sakin bidiyon nan wanda bai cancanta ba. To wannan mutane su yi watsi da waɗannan kalaman ko kuma wannan kira da suka ji ba abu ne wanda yake hidda mu. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya kawo sauƙin wannan abin kuma Allah ya dakatar da shi. Assalamu alaikum.